A yanzu haka dai an nemi 'yan Nijar da su yi yajin aikin saka kuɗi a wayoyinsu. Wannan abu dai na ci gaba da ɗaukar hankali, musamman ma a kafofin sada zumunta, inda 'yan Nijar ɗin suka haɗa kansu sannan suka yanke hukuncin cewar za su daina saka kuɗi a cikin wayoyinsu har sai an sauke farashin data da kuma farashin kiran waya. A Jamhuriyar Nijar dai ƙungiyar yaƙi da tsadar rayuwa ta yi kira ga jama'ar ƙasar su ƙauracewa saka kuɗaɗe a wayoyinsu na salula saboda nuna ɓacin ransu kan tsadar kuɗaɗen kira da kuma na sayen data. Ƙungiyar na son a yi yajin aikin ne har tsawon kwanaki 3 daga Litinin zuwa ranar Laraba. Kazalika ƙungiyar ta ɗauki wannan matakin ne da zummar matsawa kamfanonin sadarwa masu zaman kansu na ƙasashen waje lamba har sai sun rage kuɗin da suke caza, musamman ma na intanet. Wakilin BBC a Nijar, Tchima Illa Issoufou, ta ce matasa da dama sun bayyana goyon bayansu kan wannan mataki, sai dai babu tabbas ko kiran zai samu karɓuwa. Malam Abdallah Ibrahim na cikin jagororin wannan fafutuka, kuma ya faɗa wa BBC cewa wannan jan kunne ne kawai kafin su ɗauki mataki na gaba. Na farko shine rashin ingancin layi, za ka saka kuɗi ka kira mutum amma ba zai ji ka ba. Kuma da zarar ka duba sai ka ga an kwashe kuɗin, in ji shi. Na biyu, rashin samun data da arha kamar a Najeriya da Libya da Algeria. Na uku kuma tsadar kuɗin kiran ƙasashen waje. Ya ƙara da cewa idan kwana ukun suka wuce ba su ɗauki matakin ba, za su ɗanɗana kuɗarsu.